Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa a wannan tasha namu mai albarka, Musabaƙan Yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Amshin waƙar shine kamar haka. Ya mai ije damuwa, Allah ka daɗa mana shakuwa da ma'aiki mai gida, Allah ka hana mana rabuwa. Ya majibancin duka al'amura na Allah rabbana, sunan ka na sa a farin baitocin gada zangina na yabo gun shugabana ɗan Abdullah da Amina, mai girman matsayi a gare ka dalilin samuwa. Tsira da aminci na yi roƙo rabu ka jaddada gun sayyidina Rasulillah mukutar nurul huda, da shi na fake bukatuna gunka ya Allah guda. Allah ka biya mani ka raba ni da dukkan damuwa. Na ƙare gaisuwa ya Allah gunka na waiwayo, ka saba taimakona to yau ma na garzayo. Roƙon da nake kalamin ce mani Allah in tayo, begen Almustapha misbahu dalilin samuwa. Assalamu alaika ya mafitahul khairu farin gani, da hasanni abin yabo na mai daraja mai kwarjini, mai yabo a gare ka ɗin nan ne ba wannan mai rauni. Bege a gare ka annabi shi ke sa mani natsuwa, san bani da kwanciyar hankali in har na daɗe shiru ban furta yabo gare ka baya mai kyawo da suturu. Shi yasa wasu ma da sun ganni sai ka ji sun ce sha'iru, domin sun san ni fannin yabon ka sanayya mai yawa. Ya sayyidina Rasulillahi nabiyur rahmati, sahibu daraja turafi adaha dalilin kairati, sannu mai girman mukami a fadar Rabbul Izzati, duk mai kai bai da haushi bai da rashi ko damuwa. Ni da sanka da begenka Rasulillahi nake ado, tun tashi na da sunaiwa yau na buɗe ido. Gashi Allah ya hore mana baiwa daidai gwargwado, ina ta yabo gare ka yabon kullum na yaɗuwa. Ya sura Allah ya kai wara hamdana mudan suru, duniya ta tsarkaka da zuwan ka nabiyu mudahiru. Haske ya bayyana ran da ka zo nurul anwaru, ka kira jama'a gabin Allah ka tarwatsa watsuwa. Shugaba kake adali mai sasanci ba magudi, gata a wajen talakawa gata gun mai kuɗi. Kai kai ya hani a bar shirka kuma ka hana tangadi, ma'ana ka ce a bar shan giya don kar a yi cutuwa. Ya mai tausayi da riƙon amana ya mai haƙuri, na ji yadda mahassadan zamanin ka sun kai tunzuri, da nufin sai sun ga bayan ka wawaye sa karkari, sun manta idan ilahu ya sa turke bai turuwa. Ba wanda ya kai ka tausayi Rasulillah mai rantsuwa, ba mutum ba kaɗai har dabba ka ‘yanta mata rayuwa. Damo da barewa annabi kai masu gata mai yawa, ku tattare na dabino. Ku tattare na dabino ka share masa damuwa. To kun ji irin tausayi na annabi na ga Aminatu, mai halin ayaba da madalla mafitahul jannatu. Ni ma ka ji tausayi na ya haifaffen makatu, ya zamo na samu ceton ka annabi ranar tsayuwa.
Na yi tawassuli, na yi taslimi ya sayyidul bashar. Rayuwa ta duka na baka, da kai nake fahar. Ka kula ni da ni da 'ya'yana Fatima da Mukutar. Na yi roƙo gun ilahu gwani ya daɗa mana shakuwa da ni da kai ma'aiki Muhammadu hasken rayuwa. Dan ka zama rahama a gare ni, da kai nake kawa. Fatan da nake in ganna a tare da kai ran tsayuwa. Na yi tawassuli, na yi taslimi ya sayyidul bashar. Rayuwa ta duka na baka, na da kai nake fahar. Ka kula ni da ni da 'ya'yana Fatima da Kutar da Abdullahi da sauran wayanda zan da haihuwa. Sunana Shamsu Maji Daɗin Bege ya yan uwa. Katsina shine gari na, mahaifata Saulawa. Ɗaya ne a cikin halifofin Shakrabi ɗan baiwa. Gamji sha sassaka ana sarar shi yana tohuwa.
Sai tambaya? To Allah ya saka da alhairi. A madahin ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A baitin ku na biyar, dango na biyu, kun gan shi? Kuka ce ban furta yabo. Eh, to ba karatun mu
Ban furta yabo ba.
Na'am, to je kai.
San ba ni da kwanciyar hankali in har na daɗe shiru.
Ok, idan aka kawo bikin suturu, baiti na nawa ne?
Na baiti na biyar ne. San ba ni da kwanciyar hankali in har na daɗe shiru.
Yawwa.
Ban furta yabo gare ka ba ya mai kyawu da suturu.
Yau suturu ko dan wani nawa ne?
Na biyar ne.
Yau dan wani yau.
Na biyar.
Na'am, na biyar shine da an gane ko?
A mai dan gona biyu.
Suturu ga yana ko mai kyawu da, ok, na'am, mai kyawu da suturu, haka ne ko suturu? Wato ka nufi ai jam'in sutura kenan.
Jami'in sutura.
Yawwa, to abinda muke tambaya ita ce masu tsada abuwar kuma wasu kaya ne shi sallam ya fi so?
Ba sallallahu alaihi wasallam.
Eh, afuwan, ka gane tambayar ko? Da ka ce mai kyawu da suturu, ka gane, wato masu tsada kenan.
To an akan kallahu duk wanda aka ɗauka.
Eh. Afuwan, ka gane ko? Eh, ka zo ai tunda ka ga abu ne asirance yana cikin shama'il.
Gaskiya.
Yawwa, shi hatta suturunsu din akwai irin suturansa da yadda yake sawa da yadda yake son su ko?
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ne ba? Aka yanzu nan kai ba ka kawo wani abu sabo bane.
Haka.
Mu ma din ba muna tambayar wani abu ne sabo wanda yake ba a rubuta shi ba.
Gaskiya.
An gane ko? Kamar da kai ma haka ne ka kawo shi.
Gaskiya.
Yau ai muka ce masu tsada kuma wasu irin suturu ya fi so.
Idan ne masu tsada aka yi kallon.
Masu tsada.
To a nan dai sai abin da tsada na ce kowane aka ɗauka shi ma yake sallallahu alaihi wasallam da mai tsada da mara tsada, shi ma shi ke ma ƙara masu sutura kyau.
Eh, ai a shauƙin ka ne. Eh, muna ne cikin shama'ilu, kuma mu cikin shama'ilu ɗin nan.
Na'am.
Eh, kar a shiga jazba.
To.
Yawa, an gane ko? Yawa, in an shiga ga ai iri shi ne ita rigan ne shi ne rigan. An gane ko? Yawa, ai shi yawa sutura sutura ba sutura da ya wasa sutura ba. Kaga da sai a kawo batun sutura ma sai a yi. Kar mu je jazban nan, mu je shama'ilu dai masu sira. An ga to mun ji eh masu tsada shi ne kuma a rayuwarsa wasu suturu ya fi so.
Ya fi.
Wanda ko da yawa Fatima akwai irin wanda ya yi wasu shi da a sa shi a ciki saboda yana son su.
Kamar kore.
A ba Kano ba, waɗanne ba Kano ba, ba wani kala ba.
Ba Kano ba.
Eh, ba Kano ba, ba Kano ba, da ba wasu Kano ya fi so ba. A suturun kowanne, amma wani iri? Allah sarki.
Na sa kamar a ce a ɗauki cewa ko farare haka ya fi son su.
Eh, an dawo Kano da ke.
Hausawa muna da jamfa da riga da babbar riga da ciki da sau ciki da windiya da kaza da
Yau kuma akwai ja, akwai fara, akwai girin, akwai Eh, banda launi.
To banda
Na kamar ya fi son a yi dogayen sutura.
Allah sarki.
Dogon.
Eh, to ya wato shi bai cika san masu tsada ba, amma yana son suhula, marasa nauyi. Eh, ka gane sai ni yawa ya taɓa ba sai na Umar wani tufafi mai tsada. Sai na Umar ya dawo ma shugaba da sallallahu alaihi ce, na ji ka ce ba mai sa wannan riga mai tsada sai wanda bai da rabo. Ya ce, a na baka ne ka saida kai amfani da shi. Sai na Umar sai ya aika wa wani dan uwansa wanda ma bai musulunta ba lokacin. An gane ko? Wato shi bai cika san masu tsada ba, sai dai ya baka ka saida kai amfani da kuɗin. An gane ko? Yana son kowane irin tufafi ya samu, amma masu sauƙi, marasa nauyi, suhula.
Suhula.
Eh, suhula. An gane, Allah ya saka da alheri.
Madihi, Allah ya saka da alkhairi. A dai wannan baitin a ɗango na uku, baiti na biyar, ɗango na uku, kalmar ƙarshe shine mai sa a baki. Ɗango na biyar, ai baiti na biyar, ɗango na uku, kalmar ƙarshe.
Shi yasa wasu ma da sun gani sai ka ji sun ce sha'iru.
Sha'iru. Wannan wani irin suna ne a gurin malaman ishtiƙaƙi? To a gurin malaman sarfu?
Shi sha'iru, kalmar sha'ir kamar mawaƙi ke.
Ba fassara ba.
Fassara.
Kamar alƙawar a ce alƙa'i, ka gane, almadu a ce almari, shiru a ce a shayar da kuma.
Akwai wani suna daban kenan da ake kira.
Ai ka gane ashiru, ka gane ashiru, ai can ka kuma.
Misali yaushe ne malam, kaga kalma ce daga ashiru, waƙa, sha'ura yash'uru shi'ira, asha'iru. To shi kaga shine ishtiqaqin da kaga na ka maka ma ishtiqaqin, a sabo daga nan a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan. To shi wani nau'i ne a cikin wa'annan? Akwai ma ash'aru, kaga ash'aru min zaka misali. To saboda lokaci baka iya tunowa ba.
Ana iya shi ɗaukar shi a sha'ir.
Ya ai ga shi a rubucen ma aka sa akwai sunan da suke kiran shi.
Ba karo larabci ne wannan kalma.
To bari mashi dalla dalla. Kaga ashiru suna ne masdari, sha'ura suna ne fi'ili, amma aikin da ya wuce ga sunan dai. To shi wannan wani irin nau'i ne? To wannan shi ne ismul fa'il.
Ismul fa'il.
Kai mai aikin waƙa, waƙan kai ne kake yin ta.
Na.
Ka gane, kai ne mai aikin yin waƙa. Sha'iru mai aikin.
Yasa aka baka suna dan an san ka mawaƙi.
An san aiki
Shi ne.
Kai da an ganka to an ga mai aikin yin yabon ma'aiki.
Na gane.
Alhamdulillah, mai girma sha'ir, Allah ya saka da alkhairi. Wannan gwalagwalan abubuwa da kuke zubawa, kuke zuwa a fasa mu kuma mu karu, wannan abin alfahari ne. Allah ya saka muku da mafi alkhairi. A baitunka na ƙarke, ɗan gwamma na ƙarke, kana wani ubangidanka a cikin kasidan nan ka sufanta shi, kai kirara shi da gamji shi a sassaƙa. Wannan a wurin masana harshe da ka kira shi da gamji, salon me kenan?
Akwai salon mutuntarwa, dabbantarwa, aljannantarwa da sauransu ne. Wannan salon me kai mishi a wurin masana abin na Ai kirari kai, shi yasa na ce kai kirari.
Salon kirari.
Ana gaya maka ma na ce kai mishi kirari. Ai suka ce salon kaza ne wannan a wurin masana harshen Hausa, manazarta.
Kamar salon na wata baiwa da Allah ya mashi ne.
Eh, ai kirari ai shi ne ƙwarai. Ai akwai aljannantarwa, mutum ka haɗa shi da kaza da kaza.
Kamar girmamawa ne, kamar da zugawa haka akan wani matsayi da Allah ya ɗora shi.
Eh, duka da kirari, duka da ya ɗauka na anwa ne na kirari duka faɗa.
Suna a balagan Hausa.
A balagar Hausa.
Eh, manazartawa da Hausa aka ce salon kaza. Akwai mutuntarwa kamar da aka sani, ba mutum ba kaje yana cewa ka ce ƙoƙiyar ƙoƙiyar in ji zabuwa ga kaza kaza kaza. To wannan ka ce gamji sha sassaƙa.
Kamar a ce
Salon me kenan in ji masana abin?
Kaga ba ka ce ne kamar gamji ba. Ka ce gamji sha sassaƙa.
Kamar wanda ya gagara haka.
Saboda lokaci ne, wannan salon tsirantarwa, tsirantarwa ice ne cikin tsire-tsire, ka haɗa shi da gamji, wani gamji wani ice ne akwai a sassaƙa yana rata shi a kai, ko ka kira da mai gidanka da wannan a sassaƙa a bashi yana nan dai. To hakan yake.
Kaga ba ka ce ne kamar gamji ba.
Eh.
Sai a ce ka yi tashbihi. Amma wannan
Salon tsirantarwa tsire-tsire ne, ka haɗa mutum ga akwai dabbatarwa, ka ce tsin naka bai san na gida ba. Wannan dabbatarwa.
Ka gane ko?
Ƙwarai. Bai san na gida ba.
Mutane ka zana ana ta wai ga ko ga ɗan ku a hanya ko ga
Allah ya saka da
yawa a hanyar nan. Ko kula kula hanyar nan. Ba sai na ka bai san gida ba. Ta ta da ba.
Ya ce aljani abokin shedan, aljani abokin shedan. Wannan yana salon aljannantarwa duka da wannan akwai su. Allah ya saka a kan Allah.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya bada lada. Lalle kam ana yi, muna jin daɗi gaban Mustapha sallallahu alaihi wasallam, za kuma a ci gaba da yi har illa masha Allah. Ya saka ma wannan ƙungiya mai albarka da ta haɗa wannan alheri da muka zama cikin zirin a cikin ta, abin alfahari ne. Allah ya saka. A sha'irinmu na takwas azama Ibrahim Shu'aibu Inyas Katsina Malumfashi, ahlan bikum. Na wanda ƙoƙari ga ba network, ga kaza ga kaza, bai cin ma'aiki ai kaga abin masha Allah, ma'aiki sallallahu yayi.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa a wannan tasha namu mai albarka, Musabaƙan Yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.